Shalkwatar tsaron Najeriya ta musanta batun ganin motoci da aka yi a hannun Bello Turji, tana mai bayyana cewar ba fa kwatar siye ba, yanayi ne ya kai yanayi har ta kai ga an bar wannan motoci a wannan guri. Ta cikin wata sanarwa da babban daraktan yaɗa labaran rundunar sojin Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, ya fitar a farkon wannan makon da muke ciki na Agustan shekarar 2024, sanarwar ta bayyana cewar wancan al'amari da aka hangi Bello Turji ya fito yana dukan ƙirjin cewar sun fafata da rundunar ya tare da kwatar waɗannan motocin a hannunsu, ba fa haka wancan al'amari yake ba. Domin kuwa labarin ya samo asali ne daga sanda suka samu bayanan cewar 'yan bindiga suna gudanar da wani taro, wanda kuma rundunar sojin ta shirya kai musu sumame cikin dare, kuma aka tura da waɗannan kayan aikin da jami'an tsaro akan hanya, kuma motocin laka ta riƙe su suka makale. Daga nan ne kuma aka yi umarni da jami'an tsaron da suke tare da wannan motar su cire abubuwan da za su hana motar su yi aiki, kuma su ja da baya domin kada wancan 'yan bindiga su yi musu kwantan ɓauna. Wanda kuma hakan aka yi har gari ya waye, Bello Turji da mutanensa, kamar yadda kuka gani, suka fito suna kirarin cewar sun kwaci mota a hannun rundunar sojojin Najeriya. Wanda sanarwar ta bayyana cewar san ba haka wannan al'amari yake ba. Dan za ku iya tunawa dai, a ƙarshen makon nan da muka yi bankwana da shi ne aka hangi wannan faifan bidiyon na Bello Turji cikin kuri yana dukan ƙirjin cewar sun kwaci waɗannan bayan fafatawa da rundunar sojin Najeriya, ya kuma sha alwashin suna nan tafi akan rundunar sojin Najeriya. Wanda daga ƙarshe suka cinna waɗannan motoci wuta a wannan guri. Sai dai al'umma na ci gaba da kokwanto akan wannan batu na rundunar sojin Najeriya, inda wasu suke ganin cewar ina jiragen yaƙin sojin saman Najeriya da ba za su iya zuwa wurin ba a wannan lokacin da aka ayyana motocin sun makale, domin gudun kada irin wannan ta faru, ko ma gudun kada a kai wa rundunar sojin mamaya. Tare da bayyana cewar kuma akwai mataki da jami'an tsaron Najeriya suka iya saba ɗauka na reinforcement, ma'ana duk lokacin da aka samu wani damuwa ko buƙatar a ƙara tura wasu jami'an tsaro ko canji, akan iya turawa ba tare da an dakatar da abin da ya kamata a yi ba. Amma dai ko yaya wannan al'amari yake? Zuwa yanzu ƙaramin ministan tsaron Najeriya ya ayyana zuwansu dajin Sokoto domin tarewa su ga ƙarshen bayan 'yan bindiga a Najeriya. Sai dai ko menene ra'ayinku akan wannan al'amari? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.